Nawa aka biya ni a Kwankwasiya na zo na dinga yaƙa Ganduje daga APC da Atiku babu dare babu rana? Abba ba zai iya azurta kowa a jihar Kano ba, bai azurta kanshi balle azurta kaina. Kwankwaso ya ce duk mutumin da ya zo Kwankwasiya dan ya nemi kuɗi to ya kamata ma ya fita. Nan aiki aka zo so ka gani ai wallahi kwamishina a wannan mulkin billahi lazi bai fi ni kwanciyar hankali ba. Sutura suka fi mu ko sawa ko mota hawa suka fi mu, alherin mara zami ba za su iya yi ba. Magana ake ta Kwankwasiya kawai sojan badakare ne kawai, in kaga inda zaka tsaya kawai ka je ka sa kanka. Duk abin da Tinubu ya samu a cikin karan nan har da mai gidan mu a samu a ciki, saboda da a ce a lokacin an zo an haɗa maybe da wani zancen ake ba ina, amma yanzu gashi nan da muna ruwa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Ga ka ba jar hula, ina aka banto jar hula ne?
To alhamdulillah, duk wanda ya san ni ya san cewa ina sa jar hula ne idan wankan ya biyo ta kanta. Kuma aƙidar Kwankwasiya ba sai ka sa jar hula ba kawai.
A kai fa ana zargin ka raba kafa ne.
Kamar yana raba kafa shine tambayar ai, kamar yana
Ana ta magana cewa tuni kun gama yin ciniki ya faɗa tsakaninku da 'yan jam'iyyar APC, musamman wata jigo a tafiyar gidan siyasar mawaƙin na Rarara, an yi cinikinka da kuma wasu, sannan wai zaka rubuta ma tafiyar jam'iyyar taku.
To nawa aka bani a Kwankwasiya na zo na haɗa Kwankwasiya TikTokers? Nawa aka biya ni a Kwankwasiya na zo na dinga yaƙa Ganduje daga APC da Atiku babu dare babu rana?
Wani zai ce me zai hana kai inkarin shi wancan zargin? Shin yanzu APC ba su neme ka ba ko sun neme ka?
To ita siyasa da kake gani magana ake ta mutanen da suke son ka, kuma wanda ya ce ka zo a dafa shine masoyanka. Well, ba ma ta kai ga wannan ba, ba kuma wanda ya kira ni, kuma kawai ina tsarin ne dan na ga sun cancanci in shiga tsarin.
Abin nufi Aisha Humaira ba ta yi maka tayin shiga jam'iyyar APC ba?
Ni nake ƙoƙari a lokacin da janyo ta shigo tsarin Kwankwasiya, saboda a wancan lokacin ina ganin kamar tsarin nasu kamar ba akan daidai suke ba. Maybe in na ka cikin Kwankwasiya sai a mata wanka irin na siyasa.
To yanzu ka gano su akan daidai suke kenan, ku ne akan hanya mara ɓallewa.
To ai magana ake ta in dai gaskiya za a bi da wannan tsari da aka ɗauka na siyasa, to mutanen da aka ce da su aka fita aka yi gwagwarmaya ya kamata a ce kullum ana ganin fuskar su. And I'm not saying ba a ɗauka, ana ɗauka, but irin wannan tsari da aka ɗauka dubin dubin masoya suna nan suna ta baƙin ciki, ransu yana ɓaci. Yanzu idan ka duba irin su malam mai tawargaza ka je ka ɗauko mutum kusan kwana 7 ba ɗora tuwo a cikin tukunyar shi ba, suna nan da yawa kullum ta Allah suna kira mu, muke danne su, muke ba sa muke tura masa na cefane. So kaga wannan ba daidai ba ne ba, kuma kun samu dama.
Amma yanzu Warkal, ko a ƙungiyar kafa gashi nan an samu waɗanda suka rabauta da makamai.
Wallahi
kai kanka na san aka ce abokanan ka nawa ne, ba za ka iya lissafowa ba waɗanda aka bawa mukamai. Anya ka ce an yi tuya an manta da albasa, kar a ce ko kana abin nan dan kashin kanka dan kai ba a yi ma ba.
Kashin kaina ai wallahi kwamishina a wannan mulkin billahi lazi bai fi ni kwanciyar hankali ba. Sutura suka fi mu ko sawa ko mota hawa suka fi mu, alherin mara zami ba za su iya yi ba. So da haka ba wannan tsarin ba ne ba, duk wanda ya kam ya san ba muna yi ba ne dan a ba mu. Wallahi na faɗa sama da wata 2 na ce ni bana buƙata alƙawarin da Abba ya sauƙi, simple as ABCD. Me zaka ban wanda
Da gaske ne da kai aka yi amfani wajen angiza Malam Abu Salma ya fice daga tafiyar ku?
To anan nake amfani da wannan dama nake gaya duniya duk girman Kwankwasiya, kafin kowa ya je ya zauna da Abu Salma, ni ne da kaina na zauna da shi na ce mishi abin da kake mun gani mun ji daɗi. A lokacin ma na kira Mubarak dan gidan Kwankwasa nake faɗa mishi cewa wannan Abu Salma yana bada gudunmawa, musamman kowa irin wannan tsarin nama mun riga mun yi ƙaurin suna gurin ɗebo makakku mutane, kala wata kala su zo su zagi mutane, amma mun samu mutum wanda ya san Qur'ani, bawan Allah, wanda ake cewa kai rukun manta allamar Qur'ani wa allama, abu ne wanda ya kamata a encouraging din shi. Mubarak dan Kwankwasa a lokacin yake cewa lallai hakika ya ga yaron his inclined, kuma yana kira gare ni da in gaya mishi cewa ana sanar da shi kuma a ci gaba da abin da ake. Muka haɗu kuma na gaya mishi wannan tsarin yana farin ciki da abin da yake, kuma kai mai fatan alkhairi.
Amma ba kai ƙoƙari ka haɗa su ba sun haɗe shi da Mubarak ɗin.
To ni da aka haɗa ni, balantana ni in haɗa wani da wani. Magana ake ta Kwankwasiya kawai sojan badakare ne kawai, in kaga inda zaka tsaya kawai ka je ka sa kanka. In sun ga da buƙatar ka za su yi encouraging ɗinka, in sun ga ba buƙatar kuma su yi abandon ɗinka, kamar yadda aka yi abandon ɗin shi Abu Salman ya gaba shi, ba a buƙatar irinsu a Kwankwasiya wanda ya ƙara gaba.
Me yasa wai duk ba ku fito kun yi wannan magana ba sai dan kun ji an ce ba a yi nasara ba a kotun sauran kayayyakin zaɓe?
Ni ne Aminu Abdullahi Warkal, na sa naira miliyan 1 tirtir zan bare ta yanzu a Freedom ɗin nan. Sama da wata 2 na ce in dai ta tabbata da mai girma Abdullahi Umar Ganduje an fa ƙauna shi akan madugun ɗariƙa Kwankwasiya a federal government, so da mu da cikin gida mai team up now. Barau Jibrin Maliya, Deputy Senate President, an zo an ɗauko manya-manyan mutane an ba su appointment a jihar Kano, an zo an yi minista a sir ƙarƙashin Ganduje. Na ce to kamata ya mu koma mai team up, mu warware da abin da ke cikin mu, mu taimaki mutanen da suka taimake mu a haɗu domin a tsira tare kuma a rayu tare. Amma a lokacin mutane suka ringa ɗauka a'a biyan buƙata ne, tsakanin da Allah me zaka ba Warkal?
Ai mu sai dai mu ce kada Allah ya riga ya rufa mana asiri. Babu abin da za mu roƙa wa Ubangiji sai Allah. Abbar ba zai iya azurta kowa a jihar Kano ba, bai azurta kanshi balle azurta kaina. Allah ya ce wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisab, yana azurta wanda so. Wai ka tunanin cewa Abba zai azurta kowa? Kwankwaso ya ce duk mutumin da ya zo Kwankwasiya dan ya nemi kuɗi to ya kamata ma ya fita. Nan aiki aka zo, so ka gani, so me zaka samu? Duk abin da muke nema alhamdulillah.
To yanzu kai wai kana cikin Kwankwasiyan ne ko kuma ka tsallaka?
A tsakani da Allah ni na jima da ban da jam'iyya, na jima da faɗin wannan. Ya da jam'iyya magana ake ta mu wawar mai ta kama mun zo a cire Ganduje da Gandujiya saboda muna ganin abin da suke a wannan lokacin bai cancanta ba. An yi abin da aka yi, yara ba a biya kuɗin makarantu ba, asibitai sun lalace, hanya sun lalace, yara suna shaye-shaye suna daba. Alhamdulillah injiniya Abba Kabir zo ya gyara asibitai, ya fara gyara hanyoyi, an fara saita gari. So na haka ba mu da problem idan ya sauka kan alƙawarin da aka yi, musamman yanzu na ga wasu abubuwa suna faruwa, ya alƙawarin cewa bare sa ƴan uwan shi a cikin wannan gwamnatin ba. Gashi kuma mutane ana ta ganin suna ta appearance a cikin gwamnati.
Kamar ina da ina ne kuke ganin akwai wata a ƙasa?
Ai gurare da yawa. Tsarin nan da kake gani muna ta cewa a gyara, a gyara, saboda they are the biggest beneficiaries, su ne suke amfana da tsarin. Mu namu kawai mu faɗa a gyara, an gyara al'umma suna
Yanzu kenan kai gwiwa ka tai sanyi daga tsarin tafiyar ku ta Kwankwasiya?
To ai dan ba wanda yake ƙara min ƙwarin gwiwa ba, ni ne yake ƙara kaina ƙwarin gwiwa, saboda ina Kwankwasiya ne with proven fact. Na ga abu kaza Kwankwasa ya kaza ya kaza ya kaza. So idan ya sauka akan wannan tsarin za mu zo mu ce a'a, ba ma tare da wannan tsarin.
Kana ganin an yi adalci in aka ce tasirin alaƙarka da Aisha Humaira da kuma ganinka da ake da su ɗan baba ko su Ahmad AK sun tasirantu wajen janye ka tsallaka layi?
Duk girman Kwankwasiya babu wanda ya kai na caccaka Aisha Umar, babu wanda ya adawa da irin ta siyasa sama da ni. An yi adawa a daga an ƙare. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tura sahabbai su je Habasha gurin sarki Najashi. Ba musulmi ba ne ba, so dan baka can baka can na faɗa maka ma ni yanzu ban da jam'iyya.
Shine wai magana ake wai tasirin alaƙar ku da ake gani yau da kullum wannan ya taka muhimmiyar rawa don ka fahimci cewa sun APC akan daidai suke, ku ne kuka saɓa hanya?
Wallahi idan tsarin ya tsaya akan yanda aka san tsarin, wallahi ita ma wanka zan mata da Kwankwasiya. In tsarin ya tsaya akan yanda muka yi tallan shi muka tabbatar da cewa kai ki, wallahi da dan baban da ita ba mai gidan ta rara ma sai inda da shi Kwankwasiya.
Wasu na cewa wai takaici ne kake cewa wai an kafa gwamnatin nan yaran ka gasu nan sai ba su mukamai ake, kai kuma an manta da kai.
Na faɗa maka kwamishina sai ya da gaske wallahi zai fi ni kwanciyar hankali a wannan tsarin.
Wannan baka a ce kawai kiran lamba kake.
To kiran lamba mai kar aban, ni na ce kar aban ban buƙata. Kai kana kallo haka me nake buƙata? Alhamdulillah, mun gode Allah.
To su yanzu duk waɗanda ka gayyata suka shiga Kwankwasiya ina makomarsu?
Alhamdulillah, waɗanda suke ganin cewa sun shiga Kwankwasiya dama duk wanda na ja, musamman mutane na in koma ne yan kishin ƙasa, sun shiga ba dan a ba su komai ba, sun yi kuma Allah subhanahu wataala ya ba su ladan niyya. In an ga suna da buƙata kamar da aka ga Abu Salma ba a buƙatar shi, shikenan ba su da buƙatar shi shekara 4 kamar yau take do ma yanzu yayin the court. So muna roƙon Allah ya Kano zaɓen alkhairi.
Yanzu Alhaji Warkal ɗan me za a kira ka kenan?
Dan gwagwarmaya.
Ka bi layin Sharfaddin Bature.
Kwarai ku, amini na, aboki na, wallahi a lokacin gidan ga mu zo mu yi Atiku, nace a'a sai dai a Kwankwaso.
A to kuma ya kake magana? Ana magana gwagwarmaya kuma ya kama magana a Atiku.
Eh to ai magana ake ta duk abin da Tinubu ya samu a cikin karan nan har da mai gidan mu a samu a ciki. Saboda da a ce a lokacin an zo an haɗa maybe da wani zancen ake bayana, amma yanzu gashi nan dan muna ruwa.